الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Jumada al'akhir, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan 12 shekara 2023, a wannan markazi, wannan masallaci na Al'imamu Ahmad a wannan unguwa ta Sabuwar Kaduna, nan inda mutane suka fi sanin shi da Sabon Gida, gidan Alhaji Hadi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Al'imam Albarbahari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah maɗaukakin sarki ya masa ainihin wato rahama. Wanda suke da littafi a hannunsu za su duba a shafi na 108 daidai, a namba ta 100 da ainihin wato 16. Wannan kuma shine majalisi na 35. Kafin mu shiga majalisi na 35 in fara kara da shida ko? Ya haka ne, da shida. Majalisi na 36. Kafin in shiga majalisi na 36 in fara karatu, akwai wasu abubuwa da nake ganin sun wajaba, wanda mun daɗe muna jan hankali a kansu, musamman cikin kwanakin nan ko watannin nan, kuma da izinin Allah za mu ci gaba da jan hankali a kansu, tunda matsala ce da take da alaƙa da gaskiya. Idan ka ga magidanci yana aure da mata huɗu, a gidan akwai 'ya'ya da maza kowane 'yan ɗaki, gidan yana zaune lafiya, to babu yadda za a yi gidan ya zauna lafiya sai idan asasin gidan akan adalci aka ɗora gidan, to sai Allah ya taimaki mai gidan, gidan ya zauna lafiya. Amma idan gidan ya ɗoru akan asasi na zalunci, to kana ji kana kallo, in ba sa'a ba, kai ne mai gidan, kai ne ubansu, kai ne ka haife su, amma wallahi tallahi sai wuta ta kunna a gidan ta fi ƙarfin ka kashe ta, saboda wato an riga an assasa gidan ba akan asasi na adalci ba, sai akan asasi na ainihin wato zalunci. A cikin 'yan kwanakin nan na yi wata magana wanda gidajen da jaridu suka ɗauka suka yi ta bugawa, wanda na ce harin bam ɗin da aka je aka kai a nan Tudun Biri, da a ce rugar Fulani aka je aka jefa ma wannan bam ɗin, na ce wallahi da ba abin da zai faru. Da wasu mutane daga cikin gari murna za su dinga yi cewa an kashe 'yan ta'adda, ko da ko waɗanda aka jefa ma bam ɗin ba sa ɗauke da makami, ba su kashe kowa ba, ba su da alaƙa da wannan ɓannar da ake. Kusan zan iya ce maka a Najeriya yanzu ban san wata al'umma da ake mata rashin adalci ba, aka halatta jininta, aka ɗeba tsammani a kansu cewa kamar ba 'yan Najeriya ba ne, irin abin da ya shafi al'ummar Fulani. Ni ban sani ba, kuma zan yi magana akan wannan, zan kawo dalili akan wannan. Wannan abin da aka yi na harin bam da aka kai Tudun Biri ya tashi hankalin mutane da yawa, wanda gabaki ɗaya mutum wanda ake magana sun mutu mutum 80 da wani abu ne. To sai gashi na san kun ji labari ana maganin cewa washe gari a Kirsimas an ji a Jos an kai hari a wasu gurare, wanda gwamnan da kanshi yake magana cewa mutanen da aka kashe, an kashe mutum 140 da wajen biyar. Wanda kaga akwai gidajen jaridun da suka buga cewa mutanen da aka kashe ya ninka sama da mutum 200 aka kashe a wannan harin. Wanda wannan harin da aka kashe sama da mutum 200, daga baya sai muka gano dalilin da ya sa aka kai harin ana gobe Kirsimas. Sannan daga baya duniyar Najeriya ta yi shiru.
Saboda Fulani aka kai wa hari aka kashe. Kuna ganin cewa yau ana cewa gobe za a yi Kirsimas, da al'umma ta wa'annan yankunan aka kashe wa'anda ba musulmi ba, don Allah kuna ganin ba Najeriya ba, ba duk duniya sai ta ci akan wannan abun ba? To saboda Fulani aka je aka kashe, to shi yasa sai ka ji abin ya ainihin wato yi ta. So idan magana ake taɓanna a Najeriya, duk wata ƙabila da kasan tana da yawa, tana da girma, na rantse da Allah babu ƙabilar da babu maɓannata a cikinta. Zan ba da misali, a yau ɗin nan awa 18 da ya wuce yanzu kafin in hau kujerar nan, 'yan sanda a yau yau ɗin nan sun fitar da rahoto, an kama ainihin wato Inyamurai mutum tara a jihar Kano wanda suka sato yara guda bakwai 'yan jihar Bauchi. Wanda yaran nan da suka sato guda bakwai 'yan jihar Bauchi, a binciken da 'yan sanda suka yi sun gano cewa masu satar mutane wa'annan Inyamuran daga arewacin Najeriya a kai su kudancin Najeriya, ƙungiya suke da ita mai ƙarfi. Don Allah tambayar da zamu, ba akwai Inyamurai ba a Kano a Sabon Gari? Waye ce a tashi duk wani Inyamuri da aka gani a arewacin Najeriya ko a Kano a kashe shi, saboda an samu wasu Inyamurai suna satar 'ya'yan al'umma daga arewacin Najeriya suna kai su kudancin Najeriya? Na rantsi da tsarkin mulkin sarkin da ya busa min rai, billahi allazi la ilaha illa huwa, da ka ɗauki ɗana yana ƙarami ka je ka canza mai suna ka riddantar da shi, wallahi gara ka kashe shi tun yana ɗan ƙarami. Na rantsi da Allah, da mutum ya ɗauki ‘yarka, an fasha samu kaga yarinya ƙarama, mutanen nan su sace ta daga arewacin Najeriya a can da ita, a canza mata suna, wata ko da za a dawo da ita shekarunta 9, 10, sha wani abu, an riga an gama lalata ta ta hanyar zina da ita, an canza mata addini, an yi riddantar da ita, sannan an sa mata cututtuka. Amma dan Allah, tare da wannan ɓannar da ana samu Inyamurai suna yi, me yasa mu a gurinmu wannan ɓannar da Inyamurai suke yi, wallahi tallahi ta fi ɓannar da bandit nan suke yi? Me yasa ba a tashi an halatta jinin duk wani Inyamuri ba idan an gan shi? Me yasa aka yi wannan hukuncin akan abin da ya shafi ainihin wato su Fulanin nan? A cikin abin da rahoton nan ya nuna ɗin nan, wani uba da ya zo yana magana cewa 'yar shi da aka ɗauko sunanta na musulmi, sai aka canza mata suna, aka sa mata suna Ciwo ma. Sannan kun san nawa aka sai da ita da aka ɗauki yarinyar? Naira 488,000, 480,000 aka sai da ita. 480,000 aka sai da yarinyar, ko fa rabin miliyan ba ta kai ba. Sannan wannan abin da ya faru yanzu 'yan sanda suka kama, don Allah shine na farko samun kyasa-kyasai, an ɗibi 'ya'yanmu daga nan an sace su, an siyar da su, an yi kudancin Najeriya da su, a canza musu suna, a canza musu addini. Amma me yasa ba a ce duk inda aka ga Inyamuri ba a arewacin Najeriya, tunda ana samun masu satar 'ya'ya a cikinsu, a kashe su? To wannan abin da izo ya faru a Jos ɗin nan, akwai wata ƙungiya da ake ce mata Rambo. Wannan ƙungiyar ta 'yan sa kai ce, ita ƙarƙashin haɗin wasu ƙabilu suka yi jagoranci, wanda aka je aka kai hari ƙarƙashin ƙananan hukumomi, akwai Bokkos da kuma ainihin wato Barikin Ladi. Abin da gidajen jaridu suka sacewa an kashe, in mutum ya koma rubutun da ɗan uwa Datta Asalafi a shafin shi zai gani, ana maganan an kashe sama da mutum 140. Gwamnan da kansa ya ce mutum sama da 145 aka kashe. To daga baya sai muka gano, bayan duniya ta yi ta cewa an yi kisan, to ana tsammanin kamar Fulani ne suka je suka yi kisan. To daga baya sai aka gano waɗannan ƙungiyoyin 'yan sa kan da haɗin gwiwan wasu ƙabilu suka zo suka jagoranci aka yi wa Fulani wannan kisan. Maganar da nake muku yanzu haka akwai mutum wajen 300 kwanta a asibiti wanda aka ji mu ciwo. Maganar da nake muku yanzu haka akwai sama da mutum 300 cikin Fulanin nan da suka shiga daji sun ɓace, ba a san inda suka yi ba.
Sannan mutum 140 ɗin nan da ake magana shine adadi mafi ƙaranci da aka kashe. Mafi yawancin fa waɗanda hare-haren nan fa ya ritsa da su mata ne fa da ƙananan yara. To ita ce maganar da na yi. Kaga wancan harin da aka kai na Tudun Biri, sai hankalin duniya ta tashi saboda 'yan maulidi ne. Yanzu wannan kisan da aka yi kusan ninkin wancan ne, amma hankalin duniya ba ta tashi ba. Don me? Saboda wata al'umma ce mu kanmu mun yadda cewa a kashe ta kisanta daidai ne. Shine abin da hal ɗinmu yake nuna. Don haka a ƙarƙashin wannan irin waɗannan hare-haren, a binciken da ya yi da kuma rubutun da ya yi, suna faruwa waɗanda ake masu ita al'ummar Fulani a jihohi kamar haka. Na farko akwai ita jihar Filato ɗin ita kanta. Na biyu akwai jihar Benue. Na uku akwai nan jihar tamu ta Kaduna. Na huɗu akwai jihar Katsina. Na biyar akwai jihar Zamfara. Na shida akwai jihar Naija. Na bakwai akwai jihar Sokoto. Na takwas akwai jihar Nasarawa. Na tara akwai jihar Oyo. Na 10 akwai jihar Ekiti. Na 11 akwai birnin tarayya Abuja. Duk suna daga cikin guraren da ake kai ma Fulani irin wannan hare-haren na aje a samu al'ummar Fulani a mata kisan ƙare dangi. Duka yana daga cikin abin da ainihin wato ake yanzu. Cikin abin da nan duk muna zaune, Inusa Yellow, kun san rikicin shi da aka yi. Yarinya ce da girmanta da komai ta biyo shi, ta zo ta ce ta musulunta. Aka ɗaura mata aure da shi da shaidar da gudunmuwan wasu sarakuna a nan. Amma kuna ganin haka wasu sarakunan ma suka ɗauki Inusa Yellow suka miƙa shi, aka je can aka yanke mai hukunci. Prison ɗin da aka ajiye shi, aka haɗa shi da wasu, yadda kowa yake ɗiban ruwa ya wanki, shi bai da iko, sai dai ya jira 'yan prison sai sun gama wanki ruwan dattin da suka wanke kayansu, da shi zai yi amfani ya wanke kayan shi da su. Wanda daga baya musgunawa da cin mutunci da wulaƙanci. Amma mutanen da suka ɗauki ƙananan yara cikin Inyamuran nan a nan, na farko ga keta haƙƙin ɗan adam da suka yi, ga keta haƙƙin saduwa da yarinya ƙarama wacce bata kai a sadu da ita ba, na uku ga sa mata cuta. Amma duk cikinsu babu wanda aka nuna shi cewa an masa hukunci irin yadda aka yi ma Inusa Yellow hukunci, babu. Wannan wace irin al'umma ne? Wani irin shugabanci muke da shi? Suwaye shugabannin? To sai ya zamanto irin wannan kisan shi ake wa Fulani. So shi yasa ma dama zai zamanto ana irin wannan rashin adalcin, mu mu yadda cewa ga wata al'umma saboda an samu wasu na abin da ba daidai ba a cikinta, mu goyi bayan cewa duk wanda ke cikinta a kashe. Na rantse muku da Allah, wannan abin ba zai haifar wa da ƙasar nan ɗa mai ido ba, saboda an gina wannan, an gina akan asasi na zalunci. Sai dai idan an yadda in za a yi wannan hukuncin, sai a ce to daga yanzu in an samu wata ƙabila ta Inyamurai ta yi laifi, to duk Inyamurin da aka gani a kashe. In an samu wata ƙabila wani Bayarabe ya yi laifi, to duk Bayaraben da aka gani a yi mai a kashe. To in an ɗabbaka irin wannan hukuncin akan ragowar ƙabilun, to ana iya ɗabbaƙa shi a kansu. Amma in ba a iya ɗabbaƙa shi a kan ragowar, a babin ana ganin adalci, ƙabila kaza dan an samu wani yayi ba daidai ba, bai kamata a hukunta dukkanta da laifin ba, sai wanda ya tabbata yayi mai yayi laifin. To su ma zalunci ne. Malamai da duk wanda suka san ya kamata suna kallo su bari a ce ga wata al'umma daga farkonta har ƙarshenta. Saboda haka yanzu waɗannan jihohin da muka faɗa guda 10, har da birnin tarayya Abuja, yanayin da muke ciki, kai ka ce kamar mu'amalar da ake ma al'ummar Fulani a Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne, kamar su ake sai an fitar da su dawa daga ƙasar. Wannan shine mu'amalar da ake musu a nan ƙasar. Magana ta ƙarshe da zan yi a wannan gaban shine muna kira zuwa ga gwamnatoci. Maganar 'yan sa kai, aikin sa kai a Najeriya, na rantse da Allah, ɓannar da suke yi ya fi gyaran da suke yi. Kiran da muke yi, duk inda ake aikin sa kai a Najeriya yanzu, wannan ɓannar fa da aka je aka kashe Fulanin nan fa, 'yan sa kai ne Ga sunan ƙungiyar, in ka koma rubutun da Datta a Salafi wanda suka je suka jagoranci wannan, wanda ita ma gwamnatin ta yadda cewa wannan kisan da aka yi ɓanna ne. In ba haka ba, babu dalilin da zai sa gwamnan ya fito da kanshi ya faɗi cewa an kashe sama da mutum 145. Na rantse muku da Allah, duk inda aka ce muku ga wata ƙungiya ta 'yan sa kai, billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda suke na aiki, ɓannar da suke yafi gyaran da suke. Da haka kiran da muke, gwamnati tana da damar da za ta iya ɗaukar isassun jami'an tsaro, sawa'un ɓangaren soja a ƙara, ɓangaren polis a yi a ƙara. Wallahi wannan zai fi zama alheri ga ƙasa sama da a ɗauki 'yan sa kai irin wannan da sunan kawo tsaro ga ƙasa, kuma suna kawo wa ƙasa mai matsala. Yanzu an ma Fulani irin wannan kisan. Yanzu mu saboda ba mu da adalci, shikenan yanzu in an kashe su an kashe banza. Yanzu gobe jibi wata rana ran da suka yunƙuro suka rama abin da aka yi musu, duk duniya kuma sai ta manta da abin da aka yi musu, sai a dawo ana kallon abin da su suka yi, amma su an manta da me aka yi musu. Wannan fa shine zaluncin da ake a ƙasar nan fa akan al'ummar Fulani ba. So kiran da muke zuwa ga gwamnatin tarayya, maganar aikin 'yan sa kai a Najeriya, lokaci yayi da gwamnatin tarayya ya kamata ta sa duk inda ake aikin sa kai a soke wannan abu, ta ɗauki adadin isassun jami'an tsaro kowane ɓangare a ƙara don kawo ma al'umma zaman lafiya a kowane yanki. Don na tabbatar dai, billahi lazi la ilaha illa huwa, duk yadda jami'in tsaro na soja ko ɗan sanda ya lalace, wallahi ya fi ɗan sa kai, wallahi ya fi ɗan sa kai. Wannan shine kiran da muke. Kuma kowa nan kowa ya ga wani bidiyo clip da yake yawo, wanda da ta yi ba jami'an tsaro ba ne na soja, tunda akwai waɗanda suna iya sa kayansu su yi amfani da shi. Amma dai hukumomi na soja ya kamata su binciki wannan abu. Akwai wani bidiyo clip da yake yawo, za ka ga haɗe da 'yan sa kai da sojoji sun je wata ruga ta Fulani da ba su samu mazan ba. Wallahi in ka ga yadda suka tara matan Fulani suna musguna musu, suna cin mutuncinsu, suna wulaƙanta su, wallahi babu ɗan da za a yi uwarsa a gaban shi a keta mutuncin mahaifiyarsa a yi masa wannan yana kallo. Wallahi sai dai ka zaɓi gara ka kwanta a kabari da a yi wa mahaifiyarka haka kana kallo. So wannan zaluncin da ake yi, wannan ɓannar da muke ganin natijar ta yanzu, wani mutum a jihar Zamfara shi ya fara kafa 'yan sa kai a Ɗan Sadau. Daga nan suka je suka kashe wani Bafulatani. Daga nan ɓannar ta fantsama a jihar Zamfara. Da haka mu kiran da muke yi, hukumomi su kansu su sa ido akan waɗanda suke turawa aiki wajen wuce ƙa'ida da musguna ma waɗanda bai cancanci a musguna masu ba. Sannan maganan aikin sa kan nan, mu muna ganin cewa ɓannar da suke yi wallahi ya fi gyaran da suke. Naka dole gwamnatin tarayya wannan aikin da ake ɗauka da sunan sa kai a jihohi ta taka ma abin nan birki. Idan ba haka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai sun kawo ɓanna da rigimar da ba wanda zai iya kashe ta sai Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka na fitowa da mutane haƙiƙar abin da su san me ya faru a jihar Filato ne. An ji an yi wannan kisan, ana gobe Kirsimas, kun ji duniya ta yi shiru. To wannan ya faru ne saboda Fulani aka je aka kashe. Kuma sannan ana iya yin kisan kuma a zo a juna musu, wanda an taɓa kai hari a kudancin Najeriya, wata coci in ba ku manta, wanda da aka kai hari mutane suka mutu. Ai lokacin cewa aka yi su suka kai harin. Daga baya kuma bincike zo ya tabbatar da cewa ba su suka kai harin ba. Mu maganar da muke yi, magana muke ta ai adalci. Idan ya tabbata an samu wani a cikinsu ya yi laifi, a hukunta shi, amma a hukunta wanda bai yi laifi ba da laifin wani, to wannan zalunci ne. Sannan ba yadda za a yi ɗan sa kai ya samu dama ta hukunta mutane, damar da alkali da ɗan sanda da soja da DSS ba su da ita, amma ɗan sa kai yana da wannan damar. Wallahi wannan abin ba zai kawo ma ƙasar nan alheri ba. Wannan mu shine kiran da muke a wannan matakin, kuma wannan magana za mu ci gaba da yin ta inda duk aka yi zalunci. Saboda haka kiran da nake, wayanda suke shugabanni ne.
An yi lokacin da fa da jihar Kano ko da nan Kaduna da Zamfara da Sokoto da jihar Kebbi da Katsina, duk gwamnonin nan Fulani ne. Ganduje Menshi ba Fulatani ba ne? Malam Nasiru El Rufa'i ba, Masari, Bello Matawalle, Tambuwal, wa'annan an yi lokacin da kusan gwamnonin nan gabaki ɗaya, gwamnan jihar Kebbi, an yi lokacin da dukkan su Fulani ne. Saboda a matsayinsu na shugabanni da suke cikin gwamnati, su sani wannan ɓannar da take faruwa, abinda manzan Allah ya ce, ansur akaka zaliman, ka taimaki ɗan uwanka ko shi zalunci ko shi aka zalunta. Inda Fulanin nan suka yi ba daidai ba, ku tashi kuna Fulani ku hana su, ku ce nan gurin ba daidai ba ne. Inda kuma ya tabbata an cuce su, to wakilcin da za ku yi musu shine ku tashi ku nemo musu haƙƙinsu akan cutar da suka yi. Amma ba su yi cuta ba, a ce sun yi cuta, sannan a cuce su, su an cuce su an cuci banza. Duk wani wanda yake cikin gwamnati yake amsa sunan cawai shi ba Fulatani ne, yana ƙafafa da wannan, sannan ana cutar su, bai iya tashi inda suka yi ba daidai bai ce su bari, inda aka cuce su ya yi magana da yawunsu, to na rantsi da Allah shi ma ƙarya yake, maciyin amana ne. Wannan shine abin da zan faɗa a wannan gabar. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Mu tafi littafi. Malam ya ce wal amru bil ma'rufi, yin umarni da kyakkyawan abu, wan nahyi anil munkar, da hani da munkari, wajibun. Shafi na 108, a duba ƙasa lamba nukta ta 116, lambar aƙidar da za a tashi. Sai ya ce wal amru bil ma'ruf, yin umarni da kyakkyawan abu, wan nahyi anil munkar, da hani da munkari, wajibun, wajibi ne, illa man khifta saifahu aw asahu, sai wanda ka ji tsoron takobinsa ko sandarsa. Wanda nan yana magana, to sai in ka ji tsoron cewa fa idan kai umarni da kyakkyawan abu, ka ce a yi ko ka ce a bari, to kisa yana iya biyo baya. To a lokacin to sai ka ba a hankali, kada ka abin nan. A ƙasa a lamba ta 6 za ku ga ya ce liƙaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma alkhairi, ukhrijat lin-nasi, wacce aka fitar da ita don ta amfanar da mutane. Allah sai ya ce ta'muruna bil ma'rufi, saboda kuna umarni da kyakkyawan abu. Yanzu wannan abin da muka yi magana a baya na zaluncin da ake yi, yana daga cikin umarni da kyakkyawan abu, yana daga cikin hani da munkari. Sannan wa tanhauna anil munkari, sannan kuna hana munkari. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa tu'minuna billahi, sannan kun yi imani da Allah. To al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya ce kuntum khaira ummatin, ku ne al'ummar da kuka fi kowace al'umma. Da aka ce mun fi kowace irin al'umma, sai aka fara kawo cewa an fitar da ita don mu amfanar da mutane. Sai aka ce ta'muruna bil ma'rufi, za ku yi umarni da abu mai kyau, sannan wa tanhauna anil munkari, za ku hana ɓanna. Sannan sai aka kawo wa tu'minuna billahi, sannan kun yi imani da Allah. Kowa ya san cewa igiyar farko da take haɗa tsakanin bawa da Allah ita ce ta imani. Dan sai da imani ne duk abin da kai ma Allah shine asasi na farko, Allah zai iya karɓa. Amma me yasa a ayan nan Allah sai da ya fara faɗan al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, sannan ya kawo maganar imani? Saboda in dai akwai imani cikin mutane da gaske, to ba yadda za a yi a gaban na a ce ba a iya magana a cikinta, babu yadda za a yi a ga wani abu ya bayyana wanda ya kamata mutane su yi, sun ƙi, wani kasa tashi ya magana ya ce to jama'a a tashi a yi wannan abu. Shi yasa za mu ga cewa sunnar Allah a doron ƙasa, kun ga yanzu irin wannan wa'azuzzukan da ake da karantar wannan, a yi a social media, a yi a gidajen rediyo da talabishin da waye, billahi allazi la ilaha illa huwa, duk abin da kake ganin Allah na wa mutane na ukuba a yanzu, wallahi da sauƙi akan a ce an kai lokacin da an daina karantarwa gaba ɗaya. Duk ɓannar da za ta faru ba mai magana a cikinta, duk kuma abin da ya kamata a yi ba wanda zai tashi ya ce a yi wannan abu.
Allah maɗaukakin sarki cewa wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, ba yadda za a yi Allah ya hallaka mutanen wani gari saboda zalunci, wa ahluha muslihuna, bayan a cikin garin akwai waɗanda suka tashi suna ƙoƙarin abin da ya lalace sai an gyara shi. To in dai an samu wannan, to Allah bai magari azaba ta gabaki ɗaya. Amma sanda aka samu mutane an zauna, kamar yadda kowa yake cewa ba a son sa ido, duk wanda zai yi ɓannayi ba ruwan kowa da kowa. To wannan na cikin abin da Bani Isra'ila suka yi. Allah ya turo Annabi Musa, Annabi Isa da Annabi Dawud. Allah ya ce lu'inal ladina kafaru min Bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Annabi Isa ya zo ya kalle su ya ce Allah ya tsine musu albarka. Annabi Dawud ya zo ya kalle su ya ce Allah ya tsine musu albarka. Allah ya ce zalika bima asau, wannan saboda saban Allah da suka yi, wa kanu ya ataduna, kuma mutane ne yan ta'adda. Daga cikin ta'addancin shine kanu la yatanahuna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu mummunan aiki. Daga cikin siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahamata ta yalwaci kowane irin abu, sai ya ce fasa aktubuha, da sannan zan rubuta ta, lilladhina yattaquna, wa'inda suke jin tsorona, wa yu'tuna zakata, kuma suke ba da zakka, walladhina hum bi ayatina yu'minun, wanda suka yi imani da ayuna. To wanda suka yi imani da ayoyin Allah su ne alladhina yattabi'una ar-rasula, wanda suke bin manzo annabiya, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, wanda suke bin manzo annabi wanda bai je ko gurin kowa ya koyi karatu da rubutu ba, kuma duniya ta yadda cewa shine malaminta. Wannan annabin alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati, wanda suka samu siffansa a rubuce a cikin attaura. Daga ciki Allah ya ce manzon Allah da ya zo ya amuruhum bil ma'ruf, daga cikin aikin da annabi yayi yana umartar mutane ya ci su duk abin da yake yana da kyau, wa yanhahum anil munkari, sannan kuma yana hana abin da yake mutane na ɓanna ne. To in ya zamanto daga cikin aikin da manzon Allah ya yi, ya ce ya hana abin da yake munkari ne, ya yi umarni da abin da yake mai kyau ne, to dukkan wanda yake mabiyin manzon Allah ne, to haka Allah ya ce qul hadhihi sabili, ka ce wannan ita ce hanya ta, ad'u ila Allah, ina kiran mutane zuwa ga Allah, ala basiratin ana wa man ittaba'ani, wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Tsarki ya tabbata ga Allah, ni bana daga cikin mushrikai, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka Allah su madaukakin sarki ya ce. Allah ya yi magana a cikin suratul Baqara cewa wala qad alimtumul ladhina atadaw minkum fis sabti, ai kun san waɗanda suka wuce gona da iri a cikin ku akan ranar Asabar. Fa qulna lahum, sai muka ce musu kunu qiradatan khasi'in, ku zamanto bare kaskantattu. Haka Allah subhanahu wata'ala ya ainihin wato ce musu ku zama bare ainihin wato kaskantattu. To wannan abin da Allah ya yi musu a nan ya faɗa a suratul Baqara, kawo shi a dunkule, tafsilinsa sai a cikin suratul Araf. Malamai suna magana cewa wannan matsalar ta faru a garin da Annabi Dawud da Irayu. Wasu mutane ne suna rayuwa kusa da inda ruwa yake, sana'arsu shine kamun kifi. Allah ya ce manzon Allah was'alhum, ka tambaye su, anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr, dangane da garin da yake kusa da teku, idh ya'duna fi sabt, lokacin da suka wuce gona da iri ranar Asabar. Aka zaɓin musu aka ce to ga ranar Juma'a a matsayin ranar ibada, sai suka ce ba sa son Juma'a, Asabar suke so. To sai aka ce to tunda Asabar kuke so, to yanzu dokar da za a sa muku shine ranar Asabar kada kowa ya tafi kamun kifi. Da Allah ya tashi musu jarraba shine istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim. Ranar Asabar din idan ta zo, in kai masunci ne, in ka zo bakin ruwa sai ka ga kifi da mugun bala'in yawa, wani kan wani kaman kifi ya tako tudu. Amma wa yawma la yazbituna, ranar da ba ranar Asabar ba, Allah ya ce la ta'tihim, kifin sai ya ki zuwa. Kenan Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, sai ka fita, ba ma wanda za ka samu ka siyar ka harkokinka ba, wanda ma za ka ci a gidanka sai ka rasa. Amma ranar Asabar ɗin da aka ce kada su yi su ɗin, kana iya zuwa kaga kifin ya zo da mugun bala'in yawa, saboda yawan shi kamar kifin ya tako tudu da kanshi. Shi ma yau sabtihin shur'an wa yawma la yazbituna la ta'tihim. Allah sai ya ce kadhalika nabluhum, mun musu wannan jarrabawan ne bima kanu yafsukuna, saboda mutane ne fasikai. Kun san abin da wasu ke cewa wai haram tafi daɗi, haram tafi me? Tafi daɗi. Shi yasa masu magana suke cewa wai ahabbu shay'i ila ibn adama, mafi soyuwar abu zuwa ga ɗan adam shine abin da ka hana shi kace kada yi. Shi yasa in baƙo ya zo gurinka ka kawo kwanuka guda 10 na abinci, ga na kifi, ga na kayan ciki, ga na kansa, ga na kaji, ga na wannan, sai ka buɗe guda 9, sai ka ce masa to da Allah wannan na 10 kakka buɗe ka ga abin da ke ciki, don na san dai waɗannan guda 9 duk abin da za ka ci waɗannan za su ishe ka. Billahi ladhi samu guri ka koma ka laɓe, ko in akwai CCTV kyamara bai san tana ganin shi ba, jira. Wallahi kana fita sai ya buɗe, ko bam ne ka rufe in ya buɗe tashi da shi wallahi sai ya buɗe. Amma da cewa kawai ka bar shi nan baka ce mai kar ya taɓa ba, wataƙila da ya buɗe ɗaya biyu uku kafin ma ya je kan na rabin abincin da ka ajiye, in ya ɗibi wannan shi da kanshi zai makansa hisabi cewa ai abincin ya ishe shi, ba ma sai ya ɗiba duka ba. Amma daga sanda ka jarraba shi ka ce to wa'annan duk abin da ke nan na san zai ishe ka, amma wannan na 10 kakka buɗe, saboda ba sai ka buɗe ba na san wa'annan za su ishe ka. Wallahi samu guri ka laɓe ka gani kana nan. To ita ce jarrabawar da Allah ya musu. To da Allah ya yi musu wannan jarrabawa sai gari ya kasu gida uku. Sai suka yi abin da ake ce masa ka fita ta a ce fita ta ƙofa, sai ka fita, sai kuma ka dawo sai ka samu wata kafa sai ka shigo ta windo. To ranar Asabar idan kifin ya zo sai su je ko su yi haƙa a gefen ruwa, inda in kifin ya shiga a Asabar ɗin ba zai iya komawa ba ranar Lahadi, ko su sa wani abun da kifin zai makale a Asabar ɗin, Lahadin sai su kama. To in an yi magana sai su ce ai Allah ya ce kar a kama kifin ne ranar Asabar, to kuma ai ba mu kama kifin ranar wa ba, ranar Asabar. Wannan ita ce ake ce mata hila, dabara. Kaman a ce kada ka ci kiɗan alade, sai ka zo ka narka, sai ka je ka siyar, sai ka kashe kuɗin. In an yi magana an ce ai Allah ya hana cewa kakkace, sai ka ce ai ba ce kai ba, kai kuɗin ka yi amfani da shi ai. Wannan shine hila. To da gari ika su gida uku, wa idh qalat ummatun minhum, sai aka samu kaso na farko sai suka tashi suna wa'azi, suna cewa jama'a abin nan fa da ake kun san Allah ya hana, ba kyau, a bari, a daina. Allah ya hana abu ta ƙofa, bayan an fita wasu su dawo ta windo. To da aka samu masu wa'adi suka tashi suna wa'adi, sai suka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikum, a dan me kuke wa mutanen da kun san ai Allah zai halakar da su, ai sun san ba kyau suke, ina ruwanku da su, aw mu'adhibahum azaban shadida, ko kuma Allah zai masa azaba, azaba mai tsanani. Irin abin da Bahaushe ke cewa kowa ya kamo kifi goransa. Ka san sai mutane su zo suna aikin banna, sai kai magana, sai mutum ya ce kabarinka daban nashiwa. A'a, maganan kabarinka daban nashi daban, wannan in an mutu ne. Amma a duniya wani na iya janyo bala'i. A sau nawa aka yi yin fada a unguwarku, kai baka ma san an yi faɗan ba, da ka dawo 'yan sanda na kame a buga ka a mota, da ubanka ana ce ma ke shegiya, baka ma san an yi mai ba. Dala laifin fada a unguwar kai ko wasu ne suka jawo ma bala'i? Wasu ne suka ja. Wannan dalilin yasa kaga Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum. Ku ji tsoron uƙubar da Allah zai saukar ta hanyar saban da mutane suka yi a duniya. In ta zo bata cika tsayawa kan waɗanda suka ja ta ba, har wanda babu ruwan shi sai ta shafa, har wanda babu ruwan shi sai ta shafa. Qalu, sai waɗanda suke wa'azi sai suka ce ma'aziratan, Muna faɗa musu wannan saboda yanke hanzari gaban Allah, ko da lahira muka je, idan Allah ya tambaye mu, kun faɗa musu? Eh, mu ce eh mun faɗa. Ila rabbikum, muna faɗa musu ne don yanke hanzari zuwa ga Allah. Wala allahum yattaqun, ko kuma ba mamaki suna iya jin tsoron Allah su dawo su tuba abin da suke su bari. Ɗayan biyu. To da haka duk wa'azin nan da ake uzuran auni zura ne, ko dai mu da muka faɗa yanzu, idan an je gaban Allah mun sauke nan. Dan maganan wai waye yadda waye bai da ba, ni bai cikin abin da Allah zai tambaye ni. Ka yadda baka yadda ba, ba matsala ta ba ne. Abin da kai Allah zai tambaye ni, ka faɗa? Eh, na faɗa. Kai kuma in kuka garwaye da shi, ba wanda zai shiga wuta kafin ya shiga sai an tsaye da shi an ce masa alami a cikin nadir, wai da Allah baka ji ana wa'azi ba ne? Wala sai ka ba Allah amsa ka ce qalu bala qad ja'ana nadhir. Eh, da gaske ne mun ji ana wa'azi, amma muka ce ƙarya ne, ba mu yadda ba. Shikenan kawai. To kakka matsa wa kanka ka ɗauka cewa wai dole sai an yadda. A'a, ba dole. Kamar yadda ba dole ka yadda ba, ni kuma ba dole ba ne, baka isa ka hana ni faɗa ba. Ni Allah ba zai tambaye ni dawa dawa suka yadda ba. A'a, abin da kawai zai tambaye ni, hal ballagta? Ko manzon Allah aiki sa kenan. Shi yasa kawai Allah ya ce masa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. A hajjatul wada, hajjin shi na ƙarshe, idan yayi sai ju ya kalli sahabbai ya ce hal ballagtu, ko na isar? Sai a ce, sai ce Allahumma shahad, Allah ka shaida na isar da sa. Shikenan kawai. To sai suka ce muna yin wannan ne ko dan yanke hanzari gaban Allah, in an je in ya tambaye mu ce eh an mun ga banna mun yi magana, ko kuma ku da ake ma wa'azin ba mamaki ku dawo ku ji tsoron Allah ku gyara. To gari yanzu ya rabu gida uku. Akwai masu wa'azi, akwai wanda suke wannan dabarar ta kamun kifi, akwai yan ba ruwana. Yawwa, to su yan ba ruwan ne suke cewa na ruwan ku, ku rabu da su mana. Ai sun san cewa Allah ba kyau, ya hana ba kyau. Idan Allah ya tashi zai ɗauki mataki zai musu azaba, su zai wa ko ku zai wa? Suka ce a'a, muna yi ne saboda yanke hanzari gaban Allah. To falamma nasu ma dhukiru bihi, lokacin da suka bar abin da aka yi musu wa'azi ɗin nan, sai Allah ya danno bala'i. Da Allah ya turo masifa, Allah sai ce an daina allazina yanhauna ansu, mutanen da suke hana mummunan aikin, Allah ce su kaɗai muka tsirata. Wa akhadna alladhina zalamu bi adabin ba'isin bima kanu yusqun. Mutanen da suke azzalimai, Allah ya ce maka kama su da azaba mai tsanani saboda abin da suka yi na fasikanci. Wallahi ba daidai ba ne mutum yana musulmi yana guri yana ganin ana ɓanna ya koma gefe ce shi ɗan ba ruwanmu ne. A'a, dole ka zama mataki uku kamar yadda malam zai faɗa: ko ka hana, ko ka yi magana, ko ka ƙi abin da ake yi a zuciyarka ba ka goyon bayan abin yayin da baka da kowane irin mataki na hanawa ko magana. Amma ka koma gefe ka ce wa kai ba ruwanka, ai bai shafe ka ba, to an samu matsala. Shi yasa Allah ya ce falamma atau, lokacin da suka yi tsaurin kai, amma nuhu anhu, akan abin da aka hana su aka ce su bari suka ki bari, qulna lahum, sai muka ce masu kunu, ku zamanto qiradatan khasi'in, bare kaskantattu. Shi yasa malaman balaga suka ce wannan fi'ili ne kauni, ba fi'ili ba ne na wa aqimus salata wa atuz zakata. In ka ga dama ka zo kai sallah, ko in ka jama limamin yana kiran sallah ka kunduma mai a shari'a ka ce limamin nan ya damu mutane, shi bai san cewa ana fama da talauci ba, ha kawai zo ya damu mutane da kiran sallah. Kun san akwai mutane marasa mutunci ba. A'a, wannan kunu qiradatan khasi'in, kana zaune an ce ka zama biri, billahi allazi la ilaha illa huwa, baka da yadda zaka yi, sai dai a juye kawai a ga mutum raƙaƙa raƙaƙa, shikenan ya juye ya zama biri. Ko me ya janyo wannan? An samu masu ɓanna, sannan an samu 'yan ba ruwana. Da Allah ya tashi danno azaba sai ya haɗa da 'yan ba ruwanmu da masu ɓannar duka, sai ya musu hukunci da. To shi yasa Imam al-Barbahari yake cewa al-amru bil ma'rufi, yin umarni da abu mai kyau cikin al'umma, wa ala ra'asihim babban ma'arufi cikin mutane babu kamar tauhidi. Abu na farko da ake so shine a ja mutane a alakanta su da Allah, su san Allah a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar ta, ya ɗauki nauyin kulawa da ita.
Su bauta mai shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. To wannan ita ce igiya ta farko da ake so. Shi yasa duk kuskuren da zaka je ma Allah subhanahu, duk alherin da zaka je ma Allah da shi, wallahi in baka je da tauhidi ba akwai matsala. Sannan wannan anil munkar, hani daga munkari, wa ala ra'asihim ita ce shirka. Duk wani abu da ka sani na ɓanna to yana ƙasa da ita. To yin umarni da kyakkyawan abu yayin da ya bayyana mutane ba sa yi, da hani da munkari yayin da ya bayyana mutane na yi, wannan wajibin cikin al'umma ne, wajibi ne a yi shi. Illa man khifta saifahu, sai wanda ka ji tsoron takobinsa, au asahu, ko ka ji tsoron ainihin wato sandarsa. Shi yasa al'allamatul Fauzan ya faɗa a nan gurin yake cewa idan khifta, idan an karta an tuktala, in ka ji tsoron cewa in kai inkari za a kashe ka, aun tudraba, ko za a iya dukanka, fa innaka tantaqilu ila al-martabati thaniya, to kana iya dawowa zuwa mataki na biyu, wa hiya al-bayanu bil lisan. Kenan matakin farko in ka ga banna ka hana ku, to in ka ce bari in hana ta, to hanin zai iya janyo a dake ka ko a kashe ka. Amma in kai bayani da baki babu abin da zai faru. To ban wancan matakin na sai ka hana da ƙarfin tsiya, dawo i bayani da baki. Fa in khifta min al bayani bil lisani tantaqilu ila al martabati thalitha. Idan bayani ba zai yiwu ba da baki ba, dawo mataki na uku. Wa hadhihi la ahada yamna'uka minha. Shi wannan matakin na uku ba wanda isa ya hana ka. La ahada yamna'u min al-inkari bil qulubi li'annahu la ya'lamu ma fil qulubi illa Allah. Domin sanin abin da ke zuciyarka ba wanda isa sani in ba wa ba, in ba Allah ba. To wannan kuma shine matakin da aka faɗa cewa shine mataki mafi raunin imani. Shi yasa za ku ga a ƙarƙashin bayan wannan ayar da ya kawo ta 110 cikin suratu Ali Imrana, sai ya ce wal qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama man ra'a minkum munkaran. Kun ga munkaran ɗin nan na kira ne a siyaki na sharaɗi. Duk wanda ya ga ɓanna kowace iri ce, to falyughayyirhu bi yadihi, to ya canza ɓannar da hannunsa in yana iyawa. Fa in lam yastati fa bi lisani, in ba za ka iya da hannu ba to ka zo kai wa'azi, wanda gashi muna wa'azi. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to mutum i da zuciyarsa. Wa zalika adhafu al-imani, wannan shine mafi raunin imani. Akhrajahu Muslim min hadisi Abi Sa'id al-Khudri. Wa qala aidan, ya ce inna an-nasa idza ra'aw zalima, manzo Allah ya ce mutane in suka ga azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, kuma suka ki kama hannunsa su hana shi zalunci, aw shaka an ya ummahum Allah bi iqabin, wallahi gab suke an yi lokacin da Allah zai turo uqubar da za ta game kowa da kowa. Shi yasa ku ga bayanin nan na zaluncin da ake wa fulanin nan muke ta magana akan shi yanzu. To ko dai a samu wasu su tashi su yi magana cewa wannan abin da ake yi zalunci ne, ko kuma na rantse muku da Allah, Allah sai ya danno bala'in da sai ya game kowa da kowa. Dan manzon Allah ne gashi ya faɗa cewa idza ra'aw zalima, in mutane suka ga wani azzalimi, falam ya'khudhu ala yadayhi, suka ƙi kama hannunsa su hana shi zalunci, aw shaka an ya ummahum Allah bi iqabin, to daf suke Allah ya kusa ya danno bala'in da sai ya gama kowa da kowa. Wanda kuma kun ga abin nan tun ya fara ɗan tsukuku guda na wani ƙauye, ya zo imamaye local gamma, ya zo imamaye mai jiha. Yanzu gashi mun faɗi cewa jihohi kusan guda 10, har da Abuja ita ce 11, ana fama da irin waɗannan matsalolin. Kuma kun san cewa ƙarar da al'ummar da take ta Fulani shi a Najeriya, to abu ne kan yana da kamar wahala, yana da mugun wahala. To sannan sai ce akhrajahu Abu Dawuda wa ghayruhu wa sahawa al-Albani fi sahih at-targhib wa tarhib. Wannan kenan. To da aka yin umarni da kyakkyawan abu da hani da mummunan abu, wannan wajibi ne cikin ainihin wato al'umma. Wa taslimu ala ibadillahi ajma'ina, da yin sallama ga bayin Allah ga baki ɗaya, wanda yana nuna cewa duk mutumin da alamar musulunci ta bayyana gare shi, to kakka haɗu da mutum ka tambaye shi ka ce to kai kafin in maka sallama wai me ma aqidar ka tukunna? Ina fata an fahimta. Ba a yin wannan.
To shi yasa za mu ga cewa malamai suka yi magana a ƙarƙashin wannan cewa a ita dai sallama kowa ya sani cewa ka haɗu da mutum kai masa sallama mustahabbi ne, amma kai in an maka sallama ka amsa wajibi ne. Shi yasa da mala'iku suka je wajen Annabi Ibrahim da Allah ya ce wala qad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra qalu salaman qala salamun. Malamai suka ce masdar da aka zo da shi aka yi masa nasaba salaman ya dullu ala istihbabi, qala salamun masdar da aka sake zuwa da shi aka yi masa damma yana nuni akan wajibi. Shi yasa ayar da ta zo cikin suratul nisa'i da Allah ya ce wa idza huyitum bi tahiyyatin, idan aka gaida ku da wata gaisuwa ta musulunci fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Kaga wa idza huyitum bi tahiyyatin, yanzu fa hayyu umarni ne. To shi kuma umarni dama asali yana babi ne na me? Na wajibi. Da haka mutum ya zo ya maka sallama mustahabbi ne, amma sanda ya maka sallama kai wajibi ne ka amsa sallamarsa. Shi yasa a nan a lamba ta ɗayan nan malam yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Sannan wala tu'minu, ba za ku yi cikakken imani ba hatta tahabbu, har sai kun so junanku. Sai ce awala adullukum ala shay'in, ba zan nuna muku akan abin da ba idza fa'altumuhu tahabaitum, in kuka so shi tahabbtum, in kuka so shi za ku so junanku in kuka yi shi. Afshu salama bainakum, sai manzon Allah ya ce ku dinga yada sallama tsakaninku. Wa qala aidan, annabi ya ƙara faɗa lamma sa'alahu rajulun ayyul islam khairun, wani musulunci ne ifa alheri? Manzon Allah ya ce tut'imu ta'ama, ka ciyar da abinci, ko wa taqra'u salama, ka karanta sallama ala man arabta wa man lam ta'rif, ga wanda ka sani da wanda baka yi mai ba baka sani ba. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wa hadha lafzuhu min hadith Abdullah bin Amr. To yanzu dama annabi ya faɗa cewa yana daga cikin asharatu sa'a mutane za su daina sallama sai ga wanda suka sani. Eh, kun san a cikin asharatu sa'a akwai abin da yake mazmum ne, akwai abin da yake ba mazmum ba ne, akwai abin da yake abin zargi ne, akwai abin da ba abin zargi ba ne. Yanzu yana daga cikin asharatu sa'a da annabi ya faɗa cewa mutane za su wuce gona da iri wajen ƙawata masallatai. Wannan abin zargi ne ko abin so ne? Eh? Eh? Wani gurin fa akan wuce gona da iri, wuce gona da irin da ba ta masallata ake ba, ta masallacin ake. Sai ka ga ƙanƙareren masallaci ya gama haɗuwa ta kowane ɓangare, amma shugaban masallacin yana fama da matsala. Ana yi ko ba yi? Ana yi. Eh? Wasu guraren fa, wasu ƙasashen laraban ta kai wasu masallatan fa har da zinari ado ake musu. Mazmum ko? To daga ciki a asharatu sa'a da annabi ya magana za a samu kasaratul masajid, yawaitan masallaci. Wannan alama ce wacce take abin zargi ko abin so, yawan masallaci. Sannan daga ciki na asharatu sa'a za a samu kasaratul aswa, yawaitar kasuwanni. Shi yasa duk wanda ya gida sai ga ya bullo da shaguna bakin gidan shi. Abinda da sai ka yi tattaki ka tafi kasuwa kafin ka samu, da ka fito sai ƙofar gidanka sai ka ga wani ya buɗe kasuwa a gurin yana siyarwa. Eh, to wannan abin zargi ko abin so? To duk wannan yana ciki. To yanzu yana daga cikin alama na tashin alkiyama mutane za su daina sallama sai ga wanda suka sani. Wannan abin so ko abin zargi? Abin zargi ne, ba abin so ba ne. Irin wannan wasu sahabbai suka yi a farkon musulunci, Allah Maɗaukakin sarki ce kar su sake. Wa'inda suka shiga musulunci sun zo Annabi ya tura su su je jihadi. Da suka fita jihadin nan sai suka ci karo da wani mutum. Da suka ci karo da wani mutum ya musu sallama, suka ce kai, wannan ba musulmi ba ne, kawai da ya ɓoye musu ne don ya tsirar da su daga abin nan. Suka kashe shi, suka koro dabbobin, suka taho gida. Da suka taho gida, Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce musu: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi, daga yau idan kuka tashi za ku shiga doron ƙasa ku yada addinin Allah, to fata bayyano, kafin ku ɗauki mataki akan wa kowane irin abu ku bincika tukunna, sai kun tabbatar da abu, shine fata bayyano. Allah sai ya ce: wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan. Kada wanda ya jefa muku alama ta musulunci in kun haɗu da shi ka ce to kai ba mumini ba ne, kai ba musulmi ba ne. Saboda ka al'asal duk wanda ka gan shi ya jefa maka alama ta shi musulmi ne, to ka ɗauke shi wa kaka ce to kafin amsa sallama ka, kai Ahlus sunnati wal jama'a ne ko dan bid'a ne kai? To yin haka ma kai ma ka zo da bid'a ne, ba wanda ya saka kowaye, sai in ta bayyana cewa ba musulman ba ne. Allah ce: wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'mina. Inda ya jefa maka amana alama tawa, ka kakkaɗa bincike ka ce a ƙarya kake kai tukunna kafin in ansa, kai musulmin ne ma tukunna, in musulmin ne kai mai ma aqida ka tukunna, kai dan bid'a ne ko Ahlus sunna ne kafin amsa. Shi kansa zuwa da wannan wata bid'a ce a cikin addini, dan Allah bai saka ba. Da suka yi wannan, Allah cewa ya tabtaguna ardal hayatid duniya, idan kuna neman wata kadara ta duniya ne, Allah sai ce fa inda Allahi maganimu kasira, ai a wajen Allah ganima mai yawa take. Sai ya ce kadhalika kuntum min qablu, idan kuna ganin ba musulmi ba ne, ai kuma da haka kuke, kuma ba musulman ba ne, fa manallahu alaikum, Allah sai ya muku baiwa sai kuka karɓi musulunci kuka gane. Allah sai ya ce to fa tabayyanu, lalle ku yi bincike kafin ku ɗauki matakin da zai kai ga kisan mutum. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira, saboda duk abin da mutane suke yi na aiki Allah yana sane da abin, ya san shi cikinsa da ainihin wato bayansa. Da haka wannan kenan. Da haka malamin sun yarda cewa yaɗa sallama yana daga cikin asbab na wato shiga aljanna, kamar yadda muka karanto a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin wato faɗa a cikin wannan ainihin wato hadisi, yaɗa sallama yana daga ciki. Da haka malamai sun ce fa ifsha'us salami lahu atharun azimun fi nufusil muslimina. An gane? Saboda haka bai isuwa kawai ka haɗu da mutum ka ce hayyaka Allah ko kaifa asbata ko kaifa amsaita. Wayannan alfaz duka suna biyowa ne da ina kwana da ina wuni, ya su tumaki, ya saraguna, duk tambaye tambayen ya iyalan, duka wannan zai biyo baya ne bayan gaisuwa ta musulunci ta yi mai ta ainihin wato gabata. To shi yasa a wajen gaisuwan ake so ka bar ma mutum kakka rufe ƙofa. In ka ce masa assalamu alaikum wa rahmatullahi, ka bari in ya tashi mayar maka ya mayar da wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko kuwa tunda Allah ya ce fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha, to zai iya mayar da bi ahsana ne in ka rage ƙofar. In ka ce assalamu alaikum, kaga yana da iko ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi. In ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, yana iya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma in ka rufe ƙofar gabaki ɗaya ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai dai ya mayar maka auru duha ko, to sai dai ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan ka riga ka rufe ƙofar a maganan cewa ya dawo da wacce take ita tafi wannan, to abu ne wanda yake yana da ainihin wato wahala. To da haka a wani hadisin manzon Allah da ya tashi yana so ya faɗi cewa a hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi cewa ya dabba ilaikum da'ul umam qablakum, cutar wadda suke gabanku yayi tafiya ya shigo cikinku. Ina fatar an fahimta. Dabba ilaikum da'ul umam qablakum, manzo Allah ya ce cutar wanda ke gabaninku yayi tafiya yayi rarrafe ya shigo cikinku. Sai ya ce alhasadu, akwai hassada. Ita kuma hassada, lokacin da zan zo ina wa Sheikh Saleh hassada cewa ya haddace Ƙur'ani, Allah ya ba shi murya mai kyau, ya iya karatun Ƙur'ani, Ni ina ganin cewa ba zan zama wani abu ba sai tilawar ta samu matsala ko sai ya kawo, sannan abin da Allah zai bani zai bani. To wannan hassada sai ta haifar da wal bagda'u, daga nan sai kin juna. Saboda duk sanda mutum shi kuma ya gane cewa hassada kake mai, Allah ya masa wata ni'ima, kai kuma kana so ni'imar sai ta gushe, lala za ku shiga rigima da shi ko ba za ku shiga ba? Za a shiga. To sai manzon Allah ya ce hiyal halikatu, ita kuma hassada wallahi aski take. Sai ya ce la aqulu tahliqu sha'ara, ba ina ce muku tana aske gashi ba ne, walakin tahliqu dina, addinin mutum take askewa gaba ɗaya. Saboda shi fa mai hassada fa kamar Allah ne yake hukunci bai yadda da hukuncin ba. Yanzu duk matakin da Sheikh Sale zai taka a rayuwa na haddace Alkur'ani da na saurorin da zai, dan Allah shi ya tsara ma kansa wannan a rayuwa ko Allah ne ya tsara mai? To daga ran da na zo ni kuma na ja tun gane cewa la ban yadda ba, to kamar na ja tun gane ta hukuncin da Allah ya ban yadda da shi ba, dole Allah sai ya soke hukuncin. To shine manzon Allah da ya faɗi wannan sai ya ce wallazi nafsu Muhammadun biyadihi la tadkhulul jannata hatta tu'minu, wala ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, wala tu'minu hatta tahabbu, kuma ba za ku yi imani ba sai kun so junanku. Sai ya ce afala unabbi'ukum bima yuthabbitu dhalika, ba zan ba ku labari da abin da zai tabbatar muku da wannan ba. Sai ya ce afshu salama bainakum, to ku dinga yada sallamawa tsakaninku. Za ka ga ɗaya daga cikin asbabu na rigima da rikici wani lokaci, wani in yana da matsala da wani ko zuwa aka yi ana magana sai ce nan yake wucewa yana ganin mu ko sallama bai mana. Ba haka ba ne? Irin matasan nan da za ka gan su marasa jin magana a unguwa da waye da waye, duk yadda mutanen Allah gayu ba, duk yadda lamari yake in ka zo kana sauke gilash in a mota ka ce kai musu sallama, ka tsaya kai magana da su, to in akwai wannan alaƙa za ka ga ko wani abu za su yi in suka hango ka, za ka ga an ɗan basar an ce a ɗan abin nan fa ga ya malar nan zuwa fa. Amma idan kana zuwa motar ka a rufe ko sallama baka musu, baka da wata alaƙa da su, in abu ya faru za ce mutumin da yake wucewa ta nan yana kallon mu ba ko sallama baya mana fa. So shi yasa ka ga manzon Allah ya ce afshu salama bainakum, ku dinga yada sallama a tsakaninku. So sallaman nan saboda muhimmancin ta da malam ya ce wa taslimu ala ibadillahi ajma'ina, da yin sallama ga bayan Allah ga baki ɗaya. To a dinga yin sallama ga juna yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo wato samun abin da ya shafi haɗin kai cikin al'ummar musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Za mu tsaya nan sai gobe, gobe ma muna da karatu da izinin Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina da tambaya.
To mai tambayar?
Wai kamar bawan Allah haka ɗan dako, sai yana dakon shi a kasuwa, sai wata rana yana aikin sai Allah ya sa wani ya zo ya mai dakon giya, sai ya ɗau giyan nan ya kai mai inda yake so.
Ya san giya ce?
Eh, ya san giya ce.
To.
To shine meye hukunci?
Bai kyauta ba. Idan bai san hukuncin ɗaukan dakon giyan ba a farko, to a mai wa'azi, a nuna mai ji tsoron Allah ya bari. Don ita giya tana daga cikin nau'in ababe guda 10 da annabi ya tsine musu albarka. Daga ciki hadda mai dakonta, hadda teburin da ake ɗora kayan maye, sai da manzo Allah ya ce duka Allah ya tsine musu albarka, saboda munin da kayan maye yake da shi cikin al'umma. So ta yi ba mamaki lokacin da ya yi a matsayinsa na musulmi ya jahilci haɗarin hukuncin ɗaukar kayan maye, to sai a yi masa wa'azi cewa ya ji tsoron Allah nan gaba, duk abin da yake yana da alaƙa da irin wannan ya bari. Za ka ga wasu ko hotel suka zo aka ɗauke su aiki, in suka fahimci hotel ɗin yana mu'amala da giya wajen siyar da ita, ko mutum yana ɗaki kawai saboda kana ma'aikacin hotel ya ba da oda ya ce a kawo mai giya, kai za ka ɗauki giyar ka je ka kai mai. Za ga wasu sukan akura da aiki a hotel ɗin. Wannan Shoprite ɗin na nan Murtala Square da aka buɗe, na je ranar nan wani abu ya kai ni tare da yara. So Ni dai ban san suwaye suka kafa Shoprite ɗin nan a nan Kaduna nan ba. Ban san ko suwaye ba. Saboda ka dalla abinci ko mana ko suwaye suke da Shoprite ɗin nan. Idan ba musulmi ba ne, to kaga wannan daban. Shi dama wanda ba musulmi ba, siyar da giya a gurinsa ba matsala ba ne. Amma in masu Shoprite ɗin nan musulmi ne, ko akwai musulmi a cikinsu wanda suke da alaƙa da gurin, to a Shoprite ɗin nan an kawo giya a gurin nan, ana sai da barasa, ana sai da kamru. Ni na je na ganta da idona, ba labari ba. Na ɗibi yara wata Lahadi mun je gurin, na ɗan sassai musu abubuwa haka, sai daga kamru ana sayarwa a gurin. Yauwa, saboda haka masu gurin shi wannan Shoprite ɗin na nan, idan musulmi ne, to su ji tsoron Allah su daina sai da giya a gurin nan. In kuma ba musulmi ba ne suke da gurin, to shi kenan.
Sai dai a kira ga gwamnati, kamar Kano ai kaga su ba sa, sun hana a sayarwa a Shoprite.
A Shoprite ɗin ko?
Amma Abuja akwai giya.
To ka san ita Kaduna tana da bambanci da Kano.
Ba musulmai ba ne ai.
Ina?
Kamfanin.
Me?
Masu sha su ne kamar na ɗaya ma a duniya a wajen shan giya.
Su?
South Africa.
South Africa ko?
Eh.
Wajen ɗiba kamru. Wallahi na ga a munasabar Kirsimatin nan wani jami'in tsaro ya ji ya banki kamru. Wala malam, sai mutane ne suka taru aka karɓa bindigar shi aka jingine ta, ana jiran sai ya watsaki a bashi don kar ya zo ya rarraka ya tattaka ma mutane wuta wanda ba cancanta. A shi yasa malam babu tsari mai tsafta irin tsarin musulunci. Ka gani? Shi yasa kake ganin sojojin Kata'ibul Qassam, wanda an faɗi cewa akwai runduna guda dukkan su mahaddata Ƙur'ani ne. Akwai bambancin sojan da ayoyin Ƙur'ani ne wanda ya haddace na Allah suke zuga shi wajen jihadi, da wanda zai sha kayan maye sai hankalinsa ya ɗauke sannan ya tafi jihadi. To shi yasa rashin hana sa haramta kayan maye shi ikawo kaga jami'in tsaro ya ji ya sha kayan maye ya zo ya kashe wanda bai kamata ya kashe ba. Amma inda an haramta kayan mayen, mafi karanci a ce duk mutumin da yake jami'in tsaro ne, za a ɗauki amanar dukiyar mutane da rayukan al'umma. Ko da a ce ana iya barin shi ga wasu, su a ce haram ne gare su, kuma doka ne ga duk wanda aka samu ya sha. To amma ka san kusan kowane bariki ma a ƙasar nan har da mami suke da shi ko? Eh?
Navy ma ya har allowance ake bayarwa ta giya. Navy, eh.
Ya ga mala.
In za su shiga ruwa sai an baka kuɗin giya.
Eh, kuɗin giya.
Eh, Navy.
Allah ya kiyaye.
NYSC mutum ya je ai a camp, za a kama ka in ka sha wiwi, sai amma hukunci, amma in ka shiga mami ka sha giya, ba abin da za a NYSC wannan duk camp ɗin da za ka yi.
A NYSC kan. Muna to shi kenan yanzu?
Tsaya, akwai wata.
To me watan?
Kamar wanda ma'aikaci ne, to sai ya sha wani abu, kamar mai yin aiki da daddare, sai ya sha wani abu da zai hana shi yin aiki, da zai hana shi jin bacci, ya ci aikin shi har gari ya waye.
Kamar me? Ba mu misali.
Kamar ya sha ƙwaya ko Nescafe.
A'a, akwai ababen da suke sa bacci wanda su hana bacci, waɗanda su ta ɓangaren yau da gobe ne kawai za su iya zama maka matsala.
Hana bacci.
Eh.
Wanda shi bincike ya nuna ba ƙwaya ba ne. Yanzu ko wani itace yana nan sunansa ɗan Kamaru. Daga ko bacci kake ji, in ka ɗan ɓalle itacen ka ci, za ka ga ba za ka yi.
Wani goro ana.
Wani namijin goro ko wani wannan shayin a taye, wanda kaga a daidai lokacin yana iya hana ka bacci, sannan kuma masu son shi sun ci yana magani.
Wani
Magani ne musamman in kana iya shan ataye ka daure ka sha shi ba siga. So in irin wannan kake magana, amma ƙwaya, alaga ta mala, mutum ya sha ƙwaya don kada ya bacci, kaga akwai matsala in dai ƙwaya ce. Eh? An gane? Ko a ce kamar energy drink haka mutum zai sha, to shi kaga shi kansa suna ba da shawara ce kada mutum ya mai da shi ya zama abin sha kullum kullum, zai maka illa.
Kuma yana ma kama gwiwa.
Yana kama gwiwa ko?
Yana illata gwiwa.
To ashe ka gane ai. Tunda ka gane akwai matsala, to ƙwaya sai a nisance ta. Aiki wanda yake gargadon ɗaƙa. Shi yasa za ka ga ko karatu ne, in kai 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 ka gaji, To ka tsaya ka huta ka ci gaba da yi. Saboda haka eh.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Malam, kamar da aka ce akwai wani yanayi da idan mutum ya shiga yana damar da zai ci mushe don rayuwarsa ya samu ya tsira. To shin ita giya babu wani damar da mutum ya shiga zai samu ya sha wai don rayuwarsa ta
Eh, malamai sun ba da misali. Akwai misali, ka ci wani abu ya makale maka a gurin da ana buƙatar ruwa ne kaɗai za a haɗiya abin ya wuce, sai ba a samu ruwan ba, sai me? Sai giya. Ta irin waɗannan gurin ita ma hukuncin ɗaya da me, ta yadda in ba a kurɓa ba dan abin ya wuce ana iya me? Ana iya mutuwa. To a irin wannan yanayin dan an kurɓe ta, ka gane, dan abin ya wuce, to babi ne na me? Na lalura. Amma haka kawai mutum ya ɗauki barasa ikora alaga ta mala, ai ka san akwai matsala ne. Allah ya sa mu dace. Yanzu ka fahimta yi. Eh, alaikum assalam.
Malam, to kamar wanda ba musulmi ba ne, kuma ka san cewa ba musulmi ba ne.
Eh. Eh.
To sai ya ce maka assalamu alaikum.
Eh.
To ya za ka mayar?
Eh, malamai sun ce ana iya amsa ma wanda ba musulmi ba sallama in yi da ma'anan kai yanzu addu'a kake Allah ya shigo da shi musulunci. Amma kai ka fara mai musulunci shine aka hana sallama, kai shi aka hana. Amma shi ya maka babu laifi ka ami kai me ka amsa masa. Ka fahimta ai? To wannan shine. To Allah ya sa mu dace. Eh.
Akan Allah, kamar yanzu idan wani wurin in kai tafiya ka je wasu wurare, Za ga suna haɗa firij ɗaya da giya da kayan drinks haka.
Wani gurin?
Su mutum ya zo wannan ya akwai wani abu
To wallahi dai gaskiya in ka je guri kaga an hada a guri ɗaya, ba wai wannan firi ɗinsa daban ba wannan daban a firi ɗaya, to mafi alheri kai ma ka nisanci wannan abu. Dan ɗazun nan na gani a wasu guraren yanzu hatta Maltina ana iya siyarwa da mutane ita a madadin wa? Giya. Na gani a Facebook, Maltina za a zuba a gwangwanin me? Maltina. Eh, Maltina za a zuba a gwangwanin Maltina. Kai kana tsammanin Maltina ne, sai ka je gida. Shi ne ai nake so abin nan. Maltina za a zuba, giya za a zuba. Ai abin da nake so a gane, kai da ka je ka siya, abin da ka ɗauka mai ka siya? Maltina, amma giya aka zuba a ciki. Sai ka je ka sha, watakila sai ka ɗan watsake tukunna, sannan ka gane cewa ashe kamur ka sha. Wala na gani. To kaga irin waɗannan ababen. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya taɓa wani ta rana yana karatu, wani ya zo ya tambaye shi cewa za a sai da hannun jari a kamfanin giya, ya siya ko kada ya siya? Sai Malam Bakar Gumi mai fatawa ya ce ya siya. To san da ya yi fatawa, mutane ba su san dalilin da ya sa Malam Bakar ya yi fatawar ba. Daga baya da aka zo aka same shi, ya ce abin da ya sa na yi fatawa na ce ya siya, idan su suke da hannu mafi ƙarfi a gurin, to daga baya suna iya juya shi suke ba su buƙatar a giya sai dai a wani abu. An rage ɓannan ko ba a rage ba? An rage. Amma in ba nasu ba ne, ba su suke da ƙarfi ba, ba sa iya sawa a yi ko a yi ko a hana. To da ka kamru yana ciki. Su wasu guraren za ku gaba an kai matakin da giyan nan fa har ta leda ana yi. Eh, me? Ice ko?
Suna da yawa ma ai sunan su.
Ta leda, ta ledan ma kala kala ce ko?
Kala kala ce. Ya kai kusan kala huɗu ma ko.
Kaji ko? Alga ta malam, yawun yake ne?
A'a, na zauna da masu sha ne.
A ai dama ban ce kana sha ba, cewa ne ya karatun yake ne, alga ta malam. Wato ta kai wajen kala huɗu. To ka gani? To kaga kafin a ankara, wallahi an ba sa ba sai ga ko da yaran ku za su taso duk an riga an lalata su da kayan maye. Tun da shi yaro da abin da zai gani a laida a matsayin kayan sha ko abin tsotsa, wani sha zai dinga yi yana ɗauka abin arziki ne, sai daga baya ta bayyana cewa ba abin arziki ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.